الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, a cikin wannan unguwa ta Fage, wanda a yau muna 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 shekara ta 2022, watan masu ɗaukar albashi. A kamar yadda muka sani, a darasin da ya gabata mun kammala wata sura Idza Sama'un Fatarat. A yau za mu tashi a sabuwar sura da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi a suratul Mutaffifin. Na bismillah, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa huwa ahsanul qa'ilin, wailul lil mutaffifina. Allah ya ce bone ko alƙawarin azaba ko taɓewa ta tabbata ga al-mutaffifina. Su aye al-mutaffifin? Allah ya ce alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah sai fassara ma, yace al-mutaffifun ɗin nan sune me? Sune waɗanda idan za su auna, alladhina idza iktalu 'ala an-nas ay minan nas yastawfun, suna neman a cika musu. Wa idza kaluhum, amma idan su ne za su auna wa mutane, aw wazanuhum, ko za su amfani da kilo ko kuma da ma'auni, yukhsiruna, suna mai tauyewa. Su suna so a cika musu, su kuma suna tauyewa mutane ma'auni. Su ne mai almutaffifun ɗin nan. Ibn Kathir ya kawo, ya ce da sanadinsa cewa al-Imam an-Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da asari har zuwa ga Abdullahi da Abbas radiyallahu anhuma cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, sun mutanen Madina sun kasance mafiya munin mutane wajen kilo, wajen awu. In za dole sai an cuce ka. Yace sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan sura, wailul lil mutaffifin. Sai ya ce fa hassanul kaila ba'da zalika, ba haka sai suka kyautata ma'auninsu saboda tsoron Allah. Ka lura, ba abin da zai sa tsoron Allah sama da tauhidi. Bayan sun san girman Allah, to yayin da Allah ya ce kaza ba kyau, nan da nan sai su bari, sai abin da Allah yake so subhanahu wata'ala. Da haka nan da nan suka gyara.
Haka nan malam ya ce mana Ibn Abi Hatim ya kawo da sanadinsa har zuwa ga Abdullahi dan Haris daga Hilal dan Talq, ya ce a wani lokaci ina tafiya tare da Abdullahi dan Umar, sai nake cewa da shi mafi kyawun mutane cika ma'auni su ne mutanen Makka da mutanen Madina. Sai Abdullahi dan Umar ya ce a hukka lahum, ai haka ya cancanta su aikata. Ya ce amma sami'ta Allah ta'ala ya ƙul, shin baka ji Allah madaukakin sarki yana cewa wailul lil mutaffifin, wuta ko alƙawarin narkon azaba ya tabbata ga almutaffifun. Malafa ayan nan ta soka sun san aya yaya kuma ba za a same su suna aiki da me ba da wannan ayar mai albarka. Allah ya ce wailul lil mutaffifin, bone ya tabbata ga almutaffifun alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun, sune waɗanda idan za su auna minan ala an-nas ay minan nas daga mutane yastawfun ay ya'khuduna haqqahum bil wafi wa za'id, suna karɓan haƙƙinsu a cike har ai musu gyara. Sai zo kwano 20 za a ba, ai sari zan yi, in an mai sai ta kuma ba ɗan gyara, sai a ɗebi gwangwani 4 5 a ƙara masa. Kaga ya samu abin da yake buƙata ko? Amma me wa idza kaluhum, amma idan su ne za su auna mutum da kilo aw wazanuhum ko abin da ake auna na nauyi kamar kwano, yukhsiruna, sai su kuma su me sai su tauye. Ka duba wannan fa mu'amala, shi yana son me a cika masa, shi kuma baya yana so me ya tauye wa mutane. Wannan ba za ka gane wannan ba sai kana zuwa kasuwa wanda ake kira ko ƴan wake ne in ban mata ba, kasuwar ƙauye. Kana zuwa awo za ka aunar da abinka, shinkafa ce, gero da dama suna da ita a shimfiɗe kowanne. In ka zo ka san daga gida kwano 10 ka zo da ita, in ya zo wajen awo, in ya cika kwanon sai ya ciko na a gefen hannunsa ya watsa ɗaya, maimakon a auna ma a waje daban, ana da sai watsa cikin nasa ɗaya biyu, sai kaga 9.5 ne da ya kace 10 kuwa. In kun zo wajen ciniki ba a daidaita ba, in zai dama da shi sai rabin ma ya sake ɓata, sai ya da tara. Nan ya ci rabi, nan ma ya sake cin rabi, ya ci kwano ɗaya a 10. Saboda wajen aunarwa har hannunsa yake cika. Wajen kuma idan zai auna ma shi, in zai ya zo sai danna hannunsa a ciki ya cika, sai ya watsa, kaga an samu wani gibi saboda tsabar bala'i. To irinsa Allah ya saukar da a wannan sura saboda su. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, sun kasance idan za su aunar wa mutane abu mai nauyi ko abin da ake aunawa mara nauyi, kama a ce nono, kama a ce masara. Kaga nono ba mamaki a ce ƙwarya ake ko, in kuma masara ce kwano. To duk gaba ɗaya yukhsiruna sai su tauye, sai su ba da wanda bai cancanta ba. Ay yukhsiruna ay yunqisuna, sai su me, sai su tauye. Yace wal ahsanu ay yuj'ala kalu wa wazanu muta'addiyan. Yace abin da yake mafi kyawu shine idan an kawo kalu da wazanu ya kasance fi'ili ne muta'addiyan, wanda yake haɗuwa da ɗan uwansa sannan ya ba da ma'ana. Wa yakunu hum fi mahalli nasbin, sai su su kasance me a waje na nasaba. Wa minhum man yaj'aluha damiran mu'akkadan lil mustatir.
Wasu suna sanya shi damiri ne wanda ake karfafan magana game almustatir, abinda aka ɓoye. Fi qawli kalu wa wazanu, wa yuhdafu al-maf'ul lidalalati al-kalam alayhi, wa kilahuma mutaqarib. Malai dogon bayani ya ce wa qad amara Allah ta'ala bil wafa'i fil kayl. Hakika Allah yayi umarni da a cika ne al-kayl wal mizan da mizani. Fa qala, ya ce wa awful kayla idza kiltum wa zinu bil qistas al mustaqim. Allah ya ce wa awful kayla, ya ce ku cika kail. An gane shine mace scale kenan da Hausa ko? Ku cika scale idza kiltum, idan za ku auna. Sai Allah ya ce wazinu, kuma ku me ku auna bil qistas al mustaqim, da kwano ko abun au miƙaƙƙe na gaskiya, ba wanda za a tauye shi ta cika ba. Kaga wani in kai za a auna wa an dake shi yayi haka, in kai kuma za a auna daga wajen ka an dake shi yayi haka. Wannan yayi rami, wancan kuma yayi tudu. Kowanne kai asara, nan kai asara gwangwani uku, can kuma kai ya samu ya cuce ka gwangwani uku. Shi duk inda aka je aka dawo shine a sama, shine aluja barawo mai ticket ko tunda zai zo ya a matsayin ba cuta yi ba. Da haka Allah ya umarni da a cika a ayoyi da masu yawa. Allah ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi kyawun tawili. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce wa awful kayla wal mizana bil qist. Allah ya ce ku cika kaili skeli wal mizan da ma'auni bil qist, da adalci. Kuma mun san mutanen annabi wane ne aka halakar da su? Mutanen annabi Shu'aib sun kasance suna ne tauye ma'auni, sai Allah ya halakar da su. Saboda me ya halakar da su? Yace saboda tauye ma'auni. To saboda shirkar su ga Allah subhanahu wataala na farko kenan, sannan daga baya da zunuban su fa. An gani dan da sun yi imani, ko da an halakar da su da ƙarshe dai ba ƴan wuta ba ne, ba za su dawwama a can ba ko da sun shiga. An gane? Saboda haka babban fushin da Allah ya akan su shine me? Kafirci. Shi yasa za mu ga annabawan da Allah ya ambace su a cikin suratul anbiya da wasu surori, za ga Allah annabawan sun zo za su fara da'awar kira ne zuwa me? Ibudullaha wattaquhu, ku bauta wa Allah shi ɗaya, ku kaɗaita shi, ku ji tsoronsa. Sannan daga ba za a ce wa auful kaila. Saboda duk wanda ya kaɗaita Allah nan da nan zai iya bar me duk wani zunubi da yake aikata, domin ya san girman Allah. An gane ko? Wannan shine. Da haka Allah ya ce ala yadhunnu ulaika, shin irin waɗannan ba sa zatan manufa, ba su da tabbas ɗin cewa annahum mab'uthuna, cewa za a tada su? Ibn Kathir ya ce ala yadhunnu ay amma yakhafu ulaika, shin waɗannan ba sa jin tsoron min alba'thi, cewa za a tada su wal qiyam, za a miƙar da su baina yadai man ya'lamu as-sara'ira wad dama'ira, a gaban wanda ya san me ababan da suka ɓoyu da ababan da suke cikin zukata, shine wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce liyawmin azim, za a tada su saboda wani yini mai girma. Wannan yini ne? Allah ya ce yawma yaqumun nas li rabbil alamin, ranar da mutane za su miƙe ga ubangijin halittu suna matsaraita marasa takalma, kowa yanda Allah ya halicce shi, yanda ka zo duniya ka za koma, ka zo talakanka, ka zo tsirara, ka zo kaza, haka za ka tashi rana alkiyama. Subhanallah. Waɗannan ayoyin idan mun kula za mu ga sun tsoratar da mu akan me? Tauye ma'auni. Tauye ma'auni kuma in ana magana a kansa ba wai ana nuna akan iya ma'auni na ne ba, na masara, gero, dawa, A ce kuma nan a misali a ce a manja man kuli wane ne, ba akan wannan kadai ake magana. Duk wani abu wanda ya kasance sunansa ma'auni haka ake buƙata. Yanzu kana so gwamnati ta yi ma ƙaran albashi, kai kuma kana zaune a gida baka zuwa aiki, ka shiga kai ma wailul lil mutaffifin ya rahmakallah, ka shiga. Haka nan kana so na kyautata ma, kai kuma kana muna nama, baka so a muna nama, kai ma ka shiga wajen mu'amala, a cikin mu'amala wailul lil mutaffifin. In kai alƙawari baka cikawa sai kai ha'inci, ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Malamin makaranta, kai liman ma a masallaci, wailul lil mutaffifin za ta hau kansa. Yayin da idan ya zo yin sallah ya tafi ruku, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, shi ma wailul lil mutaffifin ta hau kansa, ta hau kansa. Saboda me? Bai baya cika ruku da sujjada, kaga bai yi abin da aka umarce shi ba. An ɗauke shi limanci ne domin ya sallah irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da bai ba ya tauye, yayi ne. Haka nan idan ya ƙara, maimakon sallar a yi ta takaitacciya sai jima ya doguwar sallah, wai lil mutaffifin ta hau kansa, saboda zai kore wasu. Inda shi ne wani ya ja sallah sai ce ba shi da fiqhu, amma shi kuma da yake shine mai fiqhu. Kaga allazina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. In su za su ja sallah su doga, in kuma su za a ja su so ai gajeriya. Saboda haka wannan ba inda ba zai shiga ba, mu ji tsoron Allah kan mu shiga cikin waɗannan mutane. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Na'am.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa kalla, yanda labarin yake, inna kitabal fujjari, haƙiƙa littafin fajirai. Manufa Ibn Kasir ya ce inna masirahum, lalle makomarsu, wa ma'awahum, da matabbatarsu, Allah ce lafi sijjin, a cikin wutar sijjin ne. Malam Ibn Kasir ya ce mina sijni, daga me? Sijin, kurkuku kenan. An ce kurkuku, wata yana cikin walwala ko yana cikin kunci? Yana cikin kunci. Ya ce huwa daiku, asalin an ce kurkuku shine kunci ko? Kama yuqalu, ya ce kamar yadda ake cewa fisik wa shirib wa khimir wa sikir wa nahwi dhalik. Wala ya ce kamar yadda ake faɗa haka.
Wani ba kamar fasiki mai yawan shan giya, mai yawan maye da makamantansu. Saboda haka aka ke sijjin shi ma, maimakon a ce lafi sijin sai aka ce lafi sijjin. Manufa ya kasance cikin tsananin kwanci ciwa shi fajiri, wanda sijjin ɗin nan za mu je Allah zai mana bayani. Allah ce wa ma adraka ma sijjin, me ya sanar da kai menene ma sijjin ɗin? Manufa Allah ya girmama wannan abin, ya ce me ya sanar da kai, kai annabi na, kai mai karatu, me ya sanar da kai al'amarin wannan sijjin ɗin, wanda azaba ce mai raɗaɗi, kamar yanda Ibn Kasir ya ce wasu sun ce hiya tahta al-ardi sabi'a, ƙarshen wuta ce a ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Wanda in mun duba hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mana bayanin idan bawa ya mutu, in arne ne ko fajiri, mala'iku in sun zo sun tambaye shi, ko tunda yana mutuwa kai ana ɗaukar ransa, in mutumin banza ne za a yi sama da shi, sai sama gaba ɗaya ta ɗumame da ɗoyi, wannan waye? Da wani ɗan wani, sai su tir da shi, Allah wada ransa kaza. Sai Allah ce ku mai da ran bawa na can ƙasan ƙasa, ku rubuta shi cikin sijjin, sai a buɗe masa ƙofar wuta ya ta shaƙa har zuwa tashi alƙiyama. Yana cewa ya Allah kakkata ta alƙiyama. Wannan ya nuna mana a sijjin wani waje ne a cikin wuta. Allah ya ce kitabun marqum, gashi zai fassara ma, ya ce kitabun marqum, ya ce me? Yayin da Ibn Kasir ya ce yayin da aka rubuta musu cewa makomarsu ita ce sijjin, Allah sai ce kitabun, littafi ne marqum ai maktub, an gane, wanda mafrug an riga an gama, mafrugun minhu an riga an gama rubuta shi, la yuzadu fi ahadun wala yunqas minhu ahadun, ba za a ƙara wani a ciki ba wanda ba a ciki, ba za a kuma rage wani wanda yake ciki ba. Manufa mutanen banza ne da arna a ciki. Shi yasa sai Allah ya maimaita ce wailun yawma idhil lil mukaddibin, ko ya fara ya ce Allah ya ce lallai bone narkon azaba a wannan yinin ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Ranar alƙiyama Allah ya masu wannan alƙawari na cewa me za su haɗu da bala'i. Shi yasa Allah ya fassara masu allazina yukazzibuna bi yawmiddin, lil mukazzibin ɗin nan ga masu ƙaryata su ne masu ƙaryata ranar sakamako, wanda suka ce babu tashi alƙiyama daga duniya shikenan kawai, kamar yadda suke cewa daga duniya sai Kaduna. Mutanenmu manufa kamar ana so a kore lahira kawai shi sha'aninka daga duniya sai Kaduna, manufa kamar ba su ya ce ba lahira sai sha kwana, kamar ma'anar dai ɗaya ne. Sai Allah ya ce wa ma yukazzibu bihi, ba mai ƙaryata rana alƙiyama illa kullu mu'tadin, sai kowanne mai wuce iyaka, asim mai yawan zunubi. Wane ne wannan? Ibn Kathir ya ce shine ya ce wal ya ce ai mu'tadin fi af'alihi, mai wuce iyaka cikin ayyukansa, min ta'atil haram, wajen aikata haram, wal mujawazati fi tanawulil mubahi, da wuce iyaka wajen cin abin da ya halatta. Zai ci nama sai ya ci ya ci har yana amai wata nan bala'i. Zai sha nono sai ya je ya daina numfashi ba masa tsinke. Zai wa haka.
Yace wal asim, da Allah ya ce kullu mu'tadin asim, asim din sai ya ce mai yawan zunubi fi aqwali, cikin maganganunsa. In haddatha kadaba, idan yayi magana zai karya. Wa in wa'ada akhlafa, in yi alƙawari zai saba. Wa in khasama fajara, idan aka yi kusuma da shi sai fajir, ko dai ba zai rabu ba, ko an zagi babansa sai ya zagi babanka da babanka da danginku gaba ɗaya saboda husuma. To wannan wuta ce ta cancanta da shi. Allah ce irin su dai, idza tutla alaihi ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu, qala asatirul awwalina, sai ta wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne, mun ji irin su ai ba. Yana jin magana ta Allah subhanahu wataala daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan da nan sai ya ƙaryata, ya ma bayan ƙaryata ya ce me tatsuniya ce ta mutanen farko, kamar yadda Allah ya ce wa idza qila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Idan an ce da su mai ubangijin ku ya saukar, mai malicin ku ya saukar, sai su ce tatsuniyar mutanen farko, ba wani abu ba ne, kawai wani labari ne wanda kamar ya gani a fim. Haka kamar yadda Allah ya ce wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Yace arna suna cewa tatsuniyoyin mutanen farko Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa ya rubuta. Wai manufa ahlul kitab na baya suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓoye suke gaya masa ya rubuta, sai zo ta ammun wahayi. Haka suka ce. Yace fa hiya tutla alaihi, waɗannan tatsuniyoyin mutanen farkon ake karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓoye bukratan wa asila, safa da yamma, har ya haddace me ya haddace, sannan daga baya wai ya zo ya ce an masa wahayi. Kai kana jin wannan? Ka san ba mai faɗin wannan sai arne, sai wanda ya nisa wajen barin tafarkin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kalla, ya ce ba haka al'amarin yake ba, ai laysa al'amru kama za'amu, ba haka al'amarin yake ba kamar yadda suke rayawa, wala kama qalu, haka nan ba haka yake ba kamar yadda suka ba. Allah ya ce bal wana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yanda abin yake, an rana, an rene, an ɗiga akan zukatansu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Manufa ba haka al'amarin yake ba, ga alƙur'ani mai girma ba tatsuniya ta mutanen farko ba ce, magana ce ta Allah subhanahu wata'ala da wahayinsa da saukarwarsa ga manzon sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya hana su yin imani shine saboda an ɗiga a zukatansu me an ɗiga baƙi, an ɗiga rashin imani a zukatansu, kamar yadda ya tabbata hadisi wanda Ibn Jarir da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da wasu suka rawaito har zuwa sanadin su zuwa ga Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai bawa idan yayi zunubi, yana zunubi, sai a ɗiga masa wani baki a zuciyarsa ɗigo ɗaya. Idan ya tuba daga zunubin nan, sai zuciyarsa sai ta yi nauyi. Idan ya ƙara wani zunubin sai a ƙara ɗiga masa. An gane? Ya ce haka nan idan bawa ya kasance ya aiki alkhairi sai a ɗiga masa fari a zuciyarsa. Ya ce har ya kasance zukata guda biyu ne, da faraƙal wadda fitina ba ta cutar da ita, da baƙa wulik wanda duk wani son zuciya nan da nan zai ji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, kalla, ya ce wannan shine faɗan Allah, kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Kamar da jiya muke faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana fa kafa hujja da aya. Kai kuma wannan wawa ne zaka dinga kafa hujja da misalai. To an ce kaza haramun ne, kaza kuma halal ne, wannan hauka ne. In an ce wannan ba addinin Allah ba ne, ja aya da hadisi. An gane ko? Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da wannan ayan mai albarka. Saboda haka mu dage da istighfari da ayyuka na ƙwarai, domin in mun dage da yin ayyuka na zunubai, to in zukatanmu suka yi baki fa, to za ga wani sai ka zo ko Qur'ani zaka sauke masa ba abin da zai ji, sai ji menene ko dan azaba, ai ba wani abu, shi gani yake wata azaba da za ku yi ta tsoratar da mutane. Kai malam ka daina tsoratar da ni, ka kalli ido na ba irin wa'annan ba ne. Wai shi ba irin wa'annan ba ne. Sai ya je ya ga wutar, hawayen ma ba zai zo masa ba, nadama banza zai a wannan lokacin, zai gane shayi ruwa ne a wannan lokacin. Allah ya kiyaye mu. Allah ce kalla, yanda al'amarin yake, innahum an rabbihim yawma idhil la mahjubun. Su kafirai a wannan yinin dangane da ubangijin su la mahjubuna, za ne sanya musu shamaki, ba za su gan shi ba, tunda sun karyata ba alkiyama, ba su imani da Allah da manzansa ba, sun mutu suna bautar wani Allah, ba aiki na ƙwarai, in ma da akwai an yi shi ne akan kafirci ba zai karɓu ba, to sakamakon su ranar alkiyama ba za su ga Allah ba. Don haka suna cikin wuta, suna madawwama a cikinsu. Ibn Kasir ya ce, Allah ya gafarta masa, ya ce, qala al-Imam Shafi'i, qala al-Imam Abu Abdullah Shafi'i, ba Abu Idris ba, ba al-Imam Shafi'i wancan sahibul madhhab ba, ba shi ba. Yace Abu Abdullah Shafi'i wani babban malami ya ce, wa fi hadhihi al-aya, ko kula da aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, ya ce a cikin wannan ayar dalilun ala anna al-mu'minina yarawnahu azza wa jalla yawma idhin, da akwai dalili mai ƙarfi da yake nuna cewa mu'minai za su ga ubangijinsu a wannan yinin. Yace wa hadha alladhi qalahu al-imam ash-shafi'i, shi Abu Idris kenan ko? Yace wannan shine abin da al-Imam Shafi'i ya faɗa rahimahullah, Allah ya gafarta masa, fi ghayatil husni, ya ce yayi kololuwa wajen kyawu wannan magana. Yace wa huwa istidlalun bi mafhumi hadhihi al-aya, ya ce wannan kafa hujja ne da abin da aka fahimta na wannan aya. Yace kama dalla alaihi mantuq qawlihi ta'ala, ya ce kamar yanda kuma a zahirin faɗin Allah madaukakin sarki yake nuni akan mu'mine za su ga ubangijin su, wujuhun yawma idin nadira, wasu fuskokin a wannan yinin nadira masu haske ne, masu kyalli ne, ila rabbiha nadira, masu kallo ne zuwa ga ubangijinsu. Wannan kaga a fili ko? Amma wancan an kore cewa kafirai ba za su gawa ba, ba za su ga Allah ba. Sai ci gaba da cewa kama dallata ala zalika al ahadith as-sihah, ya ce kuma haka nan kamar yanda hadisai ingantattu suke nuni, almutawatira wanda suka kazo ta hanyoyi mabambanta, fi ru'yatil mu'minina rabbahum azza wa jal, cewa mu'minai za su ga ubangijinsu mai girma ɗaukaka, fi daril akhirati, a gidan lahira, ru'yatan bil absari, gani da ido, gani na ido, fi arasatil qiyama, a ina? A farfajiya alqiyama, wa fi rawdatil jinan alfakhira, da cikin kuma gonaki na aljanna ababan alfari manya manya. Wa qad qala Ibn Jarir, ya ce hakika Ibn Jarir ya ce, ya kawo da sanadinsa har zuwa ga Hassan al-Basri wajen tafsirin faɗin Allah, kalla innahu an rabbihim yawma idhil la mahjubun, wannan ayar qala sai ce yukshafu al-hijab, Allah zai yaye hijabinsa. Fayanzuru ilaihi almu'minuna, sai mu'minai su gan shi, wal kafiruna, sannan kafirai su gan shi a farfajiyar alƙiyama. Thumma yuhjabu anhu alkafiruna, sannan Allah ya sanya shamaki, arna ba za su gan shi ba. Wa yanzuru ilayhi almu'minuna, mu'minai ne kadai za su gan shi, kulla yawmin, a kowanne yini, gadwatan wa ashiyatan, safa da yammaci, aw kalaman hada ma'ana, ko ya faɗi magana shigen wannan. Almuhim, wannan aya malamai suke cewa, malaman tauhidi, malaman aqida, Allah ya gafarta musu da mu baki da, suke cewa in dai Allah yayi uquba ga kafirai cewa ya sanya samaki tsakaninsu da ganinsa, ba za su ga Allah ba, uquba ce ko? To wannan na nuna cewa muminai su kuma fa ba za a yi musu wannan uquba ba. In ba haka ba, su da kafirai sun zama ɗa, kuma Allah ba zai taɓa haɗa kafirai da muminai a matsayi ɗaya ba. A ce an su ba za su ga Allah ba, sai a ce kuma haka. Eh, Allah da ya ce ya yarda da muminai, sai a ce kafirai ma haka. Da Allah ya fushi da kafirai, sai a ce muminai ma haka. Kaga ba zai yi ba. Sakamakon wannan daban, sakamakon wannan daban. Wa ma jazaa'ul ihsan illa al ihsan, ba sakamakon kyautatawa sai kyautata. Su wannan wa jaza'u sayyi'a sayyi'atu mithluha. Kaga sun yi mummuna, sai cikin mummunan abin da za a jarabe su da shi ba za su ga Allah ba. Wannan yafi komai bakanta rai a ranar alkiyama. Mumine da suka yi kyakkyawa, babu wani abin da za a musu mafi kyawu sama da su ga Allah, wanda ya fi komai farin ciki da ni'ima a ranar alkiyama, har shiga aljanna gaba ɗaya. Kallon Allah ya fi komai daɗi a ranar alkiyama. An gane ko? Da haka mu kiyaye wannan. Allah ya ce me? Thumma innahum lasalul jahim. Sana haƙiƙa su lasalul jahim, za su shiga wutar jahim. Ibn Kathir ya ce thumma hum ma'a hadha al-hirman aw ru'yati Rahman, sannan su tare da an haramta musu ganin Allah mai rahama, min ahli an-niran, za su kasance ma'abota shiga wuta. Kaga bala'i kan bala'i, gashi an haramta musu ganin Allah, sannan kuma a shigar da su wuta, bala'i kan bala'i. Asara 10 da 20 kenan, kamar yadda ake faɗi. Ya Allah ce thumma yuqalu, sannan a ce da su bayan wannan walakancin da aka yi musu da tozarci da hana su wannan ni'ima mai girma, hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun, to wannan ne abin da kuke ƙaryatawa. An gane? Ba kun ce ba alƙiyama ba, ba za a tashi ba, Allah ma ƙarya ne, bai aiko manzansa ba, alƙur'anin ma tatsuniya ce ta mutanen farko, to ga sakamakon abin da kuke ƙaryatawa. Shikenan yanzu sai ku tabbatar ƙarya ne ko gaskiya ne. Abin da za a ce da su kenan. Ibn Kasir ya ce yuqalu lahum dhalika ala waje taqri', za a gaya musu wannan ne a fuska ta walakantawa, wa tawbih da tozartawa, wa tasgir da kaskantarwa, wa taqir da kuma walakantawa. Wannan sai ce wannan shine abin da kuke ƙaryatawa. Kamar da Allah zai ce da arna, Allah ce zo ɗanɗana azaba, sai ce innaka antal azizul karim. Ka kula, Allah ba sai ya ce ɗanɗana azaba, sai ce me? Haƙiƙa kai antal aziz, kai ne al aziz, wai mabuwayi, al karim mai karamci. Wannan menene? Izgilanci da ko? Kamar kai ne fa yanzu ɗan sanda yanzu ya kama kai sanya ka a prison, sai zai ce yalla bai sanda da huta. Wannan menene? Kai yalla bai ne ko kuma wulaƙantawa ne? Kaga wulaƙantawa ne. To nan ma an ce wai ɗanɗana azaba wuta, sai aka ce kuma innaka antal aziz, hakika kai ne al aziz mabuwayi, al karim mai karamci. Ina buwaya take mutum ya shiga wuta? Ina karamci? To wannan Ayar ta yi daidai da waccan aya. Na'am, sai Allah ya ci gaba da cewa kalla inna kitabal abrar.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce kalla, yanda labarin yake shine saɓanin su makoma ta mutanen banza ita ce sijjin. To yanda labarin yake kuma ga muminai saɓanin haka, inna kitabal abrari lafi illiyin, su littafin al'abrar masu yi wa Allah biyayya lafi illiyin, suna cikin illiyin, manufa waje ne wanda ya kasance maɗaukaki. An gane? Ya ce wa ma adraka ma illiyuna, Allah ya ce me ya sanar da kai menene illiyun, domin a girmama al'amarin ko? Allah ya ce kitabun marqum, wani littafi ne ai marqum wanda aka rubuta ayyuka na bayi, kamar yadda muka ambata a baya cewa mutum mumini ya mutu za a ɗaukaka ransa zuwa sama, sai shi kuma saman gaba ɗaya ta ɗaukan shi. A ce wannan wani bawan Allah ne, ya ce wani ɗan wani, sai kai ma dalla da wannan ba, ma dalla da shi, ma da sai Allah ya ce to ku saukar da ran bawa na ƙasa, a sanya ransa a cikin aljanna, sai a sanya ransa a cikin tsuntsu a cikin aljanna, ya ta yawo yana cin ni'ima, kana kabarinka kana jin daɗin, kana cewa ya Allah ka tada alƙiyama saboda ni'ima da ka gani. Kaga wannan ɗaukaka kenan ko? Allah ya ce yashhaduhul muqarrabun, makusanta suna shaida, manufa mala'iku suna halartar lokacin da za a ɗauki ran mumini, suna me? Suna halarta, suna zuwa, suna jin daɗin cewa wannan bawan ya cika da imani, sannan ba sa son ka sha wahala. Daga ana jan ran suna ma bishara da aljanna, ana jan ran aljanna ka kusa shiga, sai a nuna ma aljanna, sai ga zafin jan ran yana tafiya har a janye ranka, ana lallaba ka, ana lallaba ka, haka zai kasance gawa ga mutanen kirki. Yashhaduhul muqarrabun, za su zo shaida wajen mutuwar taka, suna an gaje ma alkiyama sana salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin, suna ta bishara. To shi mumini kaga sabanin shi wancan kafirin fajirin da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari. Zaka yashhaduhul muqarrabun. Allah ya ce innal abrara, na'am, lafi na'im.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Na'am, in mutum ya shiga aljanna wallahi ya huta. Ana zanta aljanna sai ka ji kamar ka kwato ta, to amma kuma da wahala shigarta, sai mun dage da tuba da ayyuka na ƙwarai iya ƙarfinmu. Da haka mu dage, mu dage wajen bin Allah subhanahu wataala. Allah ya sake maimaita innal abrara, haƙiƙa masu yi wa Allah biyayya lafi na'im, suna cikin ni'ima, kamar yadda ya faɗa a baya, wa innal fujjara lafi jahim.
Su fajirai suna cikin wutar jahim. Daga al-abrar, mutane masu yawan yi wa Allah biyayya, ranar alkiyama lafi na'im, ai na'imin muqim, za su kasance a cikin ni'ima madawwamiya wa jannatin, da aljanna wacce ta kasance madaukakiya. Allah ya ce alal ara'iki, suna kan gado na sarauta, yanzuruna, suna kallo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kaga a can wata ayar kaga aka santa ko wata an ce su arnan fajirai, Allah ya ce me? Kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Allah ya ce su ba za su ga ubangijinsu ba. Amma nan Allah ya ce su mu'minai alal ara'iki, suna kan gadan sarauta. Mala ya ce wahiyar surur, wahiyar surur su ne gadaje tahtal hijal, suna ƙarƙashin irin inuwoyin nan, yanzuruna, suna kallo. Ƙila malam ya ce aka ce ma'anahu abin da ake nufi yanzuruna, suna kallo fi mulkihim, akan mulkin da Allah ya ba su, kamar yadda Allah ya ce wa mulkan kabira, ko zai gani ga ai Allah ya bashi mulki babba, ya fi sarkin Maka, ya fi wancan arnan na Amerika, ko wancan mai ɗagawar na ina na Rasha, kowa ya wannan mulkin banza ne, ana taɓa yana zan harba nukiliya, wannan ai baka da mulkin da akwai mai tsoratar da kai kira, in ba haka ba yaushe zaka zan yi kaza, zan yi kaza. Yace wa ma atahumullahu min alkhairi, suna kallon abin da Allah ya ba su na alkhairi wal fadli da falala, alladhi la yanqadi, wanda ba zai taba yankewa ba, wala yabid, ba zai kare ba. Wakila wasu malaman suka ce wannan fasara ita ma daidai ce. Wakila wasu malaman suka ce ma'anahu, ma'anarsa alal ara'iki, yana suna kan gado na sarauta, yanzuruna, suna kallo, ai ila Allah azza wa jal, zuwa ga Allah mai girma ɗaukaka. Wa hadha muqabilun, yace wannan shine kishiyar lima wasifa bihi ulaikal fujjar, ga abin da aka siffanta waɗancan fajiran. Kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Allah ya ce a'a, su wa'ancan kafiran fajiran su ba dangane da ubangijinsu za a sanya musu hijabi, ba za su gan shi ba. Fa zakara an haula, sai Allah ya ambata ga waɗannan annahum yubihuna an-nazara ila Allah azza wa jal, an halatta musu za su ga Allah mai girma ɗaukaka, sannan za su gan shi ne don ka san a ɗaukake suke. Wa hum ala sururihim, suna kan gadajensu, wa furushihim, akan shimfiɗansu masu laushi, kama taqaddama fi hadisi Ibn Umar, kama yadda ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce me, ya salam, Abdullahi dan Umar yake cewa hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna adna ahli aljannati manzila, mafi ƙarancin a gida a aljanna, manufa mafi talaucin mai gida a aljanna yanzu shine mai tsayin ciki da falo ko a nan ko ba haka ba, wani gidan in ka miƙe ƙafafuwanka ka gaba da gida gaba ɗaya ko, shine mafi ƙarancin mai gida a nan duniya ko. To za mu ji na lahira na aljanna, ya ce laman yanzu fi mulkihi, shine wanda ya kasance haka, shine wanda yake kalla cikin mulkinsa masirata alfai sana, tafiyar shekara 2000. Yenan shanun lafiya lau, yenan kaza lafiya lau, shekara 2000 zai, shine mafi ƙarar talauci talakan ɗan aljanna. Allah sarki, wannan mu ko mu mun samu wannan, ai Allah mun gode ba, ko ba haka ba? Talakan aljanna ai ba za ka ce Bill Gates ko wani almajirinsa ɗan ba, wannan duk gaba ɗaya magana ce ta duniya ake ba ko. Amma aljanna wanda zai kewaya arzikin da Allah ya bashi na mulki, abin da yake mulka shekara nawa? 2000. Yara aqsahu, zai ga kololuwarsa, kama yara adnahu, kamar yadda zai ga kasansa. Wa inna A'lahum, ya ce mafi girman su, mafi ɗaukakar su ‘yan aljanna, laman yanzuru ila Allah azza wa jal, shine wanda yake kallon Allah mai girma ɗaukaka fil yawmi marrataini, a kullun sau biyu, a kullun yaga Allah subhanahu wataala sau biyu. Yace ta'rifu fi wujuhim, su wanda Allah ya ambata ya ce mu'minai suna kan gadajensu suna kallo zuwa ga Allah. Yace ta'rifu fi wujuhim, zaka gane a fuskokinsu nadratan na'im, haske na ni'ima, ba haske na bleaching ba. An gane? Ka zo sai ka auri wata, sai gari ya waye duk ta shafe-shafe, sai ga ta ashe ƴan uwa ce da kai da ita ba wata ƙilka ma ɗan fita hasken. Sai ka dawo tunanin ya aka yi na kashe kuɗi na a banza. Tana mai gida me za a dafa shi cikin na ƙoshi tun lokacin a fara gaba kira an cuce ni, ya za a yi haka? Sai an zo ya ango su zo ka ji mana, kai ka san kai amini na ne, ya aka yi man haka, me ya faru? Kaji kaji kaji. To ranar kiyama su alal ara'iki yanzuruna ta'rifu fi wujuhin nadratan na'im, zaga haske na ni'ima a fuskar su. An gane? Ka san da akwai haske na ni'ima da haske na wahala. Ina ga wani wanda ya rashin lafiya da bari tas, in kai ban gani ba ni na gashi. Sai ana mamaki, wai wani daman fari ne, wahala ba wani ba fari baki ne, da ya warke sai da yadda yake farin ya kau duk koɗewa ya ko. To wannan za ka gani a fuskar su haske ne na ni'ima. Yace yasqauna, za a dinga shayar da su daga giya ta aljanna, shine min rahiqin maktum, shine ar-rahiq yana daga cikin Ibn Kathir ce min asma'il khamr, yana daga cikin sunayen giya. Yace Abdullah dan Mas'ud ne ya faɗa ka da dan Abbas da Mujahid da Hassan da Qatada da Ibn Zaid, yana daga cikin sunan aljanna. Za a shayar da su daga me? Da kofi na giya. Giya ta ina? Ta aljanna. An gane ko? Da giya aljanna ta halatta, giyar duniya ba ta halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya sha giyar nan ba zai sha ta can ba. An gane? Na'am. Mala ya kawo daga Imam Ahmad da sanadinsa har zuwa ga Abu Sa'id radiyallahu anhu, hadisin marfu'i, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani mumini wanda ya shayar da mumini ruwa yana tsananin buƙatar ruwan, manufa yana cikin tsananin ƙishirwa, ya ce Allah subhanahu wataala zai shayar da shi ranar alkiyama min ar-rahiqil makhtum, daga wannan kofi na giya, kofi na giya aljanna wanda nutsuwa take ƙara ko ba tumbele ba da hauka. Yace duk wani muminin kuma da ya ciyar da wani mumini daga yunwa, ya ce Allah subhanahu wataala zai ciyar da shi daga min thimaril janna, daga kayan marmari na aljanna. Yace haka nan duk wani muminin da ya tufatar da mumini daga tufafi daga tsiraici, Allah zai tufatar da shi daga min khadiril janna, daga me manufa kaya kore na aljanna, kaya masu kyau a cikin aljanna. Da haka yusqawna min rahiqin makhtum, za a shayar da su daga me? Daga giya. Amma gashi siffarsa Allah ce khitamuhu misk, manufa an ai ya ce me? Yace khiltuhu miskun, a ciki an gauraya da mai almiski. Ana shan giya ana kanshi ta aljanna. Dan za ka kai ma yanzu a haɗa lemo ka watsa turaren almiski kaga zai shawo. Wani abu sai aljanna ko? Za khitamu misk, ai yanda aka gauraya shi an sanya masa da me? Da almiski.
Ana sha ana ƙanshi, ba ana sha ana wari ba ta nan duniya ko? Na'am. Ibn Abbas yake cewa tayyaballahu lahumul khamra, Allah ya tsarkake musu giya. Fakana akhiru shay'in ju'ila fiha miskun, sai kasance ƙarshen abin da aka sanya wajen sha duk wanda ya sha shine miski. Khutiba bi miskin, an rufe da almiski. Kana sha ƙarshen abin da zaka kwarara a cikin ka shine ne miski. An gane? Na Allah ya ce to fa wa mizajuhu, da fa sifa ce ta mai giya. Wa mizajuhu, da abin da aka gauraya min Tasnim. Ibn Kathir ya ce wa mizaj hadha rahik al-mawsuf min Tasmin, ay min sharabin yuqal lahu Tasmin. Yace an hada wannan giyar abin da aka gauraya da shi da wani abin sha da ake kiransa Tasnim. Yace wa huwa ashrabu sharabi ahli aljanna, shine mafi kololuwar abin sha na 'yan aljanna, wa a'lahu, mafi ɗaukakarsa. Yace wanda ya faɗa haka shine Abu Salih da Ad-Dahhak, Allah ya gafarta musu. Ya siffarsa take? Ban gani ba, sana ba ku labari. An gane ko? To da haka shine mafi kololuwar abin sha. Ko an ba ku labari da ake zancen giya, ai ba ta kamance na da ta duniya ba. Kamar yadda malamai suka ce, bal kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aljanna ma la ainu ra'at, da akwai abin da ido bai taɓa gani ba. Dan ka ji an ce ma horal in, sai ka dinga tunanin matarka. Kawai mace aka ce mace ta wannan suna sun haɗu, amma ba ɗaya suke ba. An gane? Ya ce wala udhunun sami'at, kunne ma bai taɓa jin wani abu ba. Da za a ce magiya a baka labarin wani abin nan, wani kayan daɗi na aljanna, inuwa aljanna, gado na aljanna. To wannan kawai kunne ya je mai kamanceceniya da sunansa ne. Ya ce wala qatara ala qalbi bashar, aljanna da abin da bai taɓa ɗarsuwa a zuciyarka. Kana zo naka ce aljanna fa da wani abu mai kwamfuta kaza mai waye, wannan aljanna sai ka je ka ce ka ashe ma da Allah ya bada wancan na ci baya, ashe hauka ma nake. An gane ko? Saboda Allah ya ma tanadin abin da baka ma taɓa tunaninsa a ƙwaƙwalwarka ba. An gane? Ya ce ku karanta idan kun so, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafa hujja da aya. Ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Ya ce ba ran da ta san abin da aka ɓoye musu saboda Allah ya sanya musu sanyin ido, jaza'an bima kanu ya'malun, domin sakamakon abin da suka kasance suna aikata na alkhairi a duniya. An gane? Allah ya ce ainan shi wannan Tasnim din gashi Allah zai baka labarinsa. Wani menene? Wani idan ruwa ne yashrabu biha almuqarrabun, wanda ai yashrabu hal muqarrabun, wanda makusantan Allah suke kansa. Muminai su ne makusanta na Allah subhanahu wataala. An gane? Su ne makusantan Allah, su ne me za su sha wannan. Malam ya ce watum zaju, za a tanade ta a gauraya ta li ashabil yamin, su ne mutanen 'yan ɓangaren dama-dama na Allah subhanahu wataala. An gane? Kama ce wana ai wana ne na daman wane ko? Mana ba makusancin wane ko? To haka su ma mumine za su kasance. Allah ya wannan ne yashrabu bihal muqarrabun, ay yashrabu hal muqarrabun, makusantan Allah cikin mutane masu bin Allah da yi masa biyayya su ne za su sha, dan su aka tanada. Allah ya ce innal ladina ajramu, mu tashi a nan ko a darasi na gaba, na ga lokaci ya ja. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya ce mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira, wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.